Ƙasarmu tana buƙatar addu'o'i na alkhairi da zaman lafiya da samun kwanciyar hankali da walwala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mata abubuwan da suka dabaibaye ta, tun daga abubuwan da suka shafi tsaro, abubuwan da suka shafi siyasa da tattalin arziki. Muna buƙatar addu'a ko da yaushe, kada mu gajiya, kada kuma mu yi wasa da wannan ɓangare na addu'a. Ba mu da abin da ya kai shi. Ƙasarmu tana buƙatar addu'ar mutane waɗanda suke na ƙwarai, managarta, a cikin lokuta daban-daban da za mu bauta wa Allah, za mu ƙaddamar da wani aiki na bautar Allah, sanya wannan ƙasa cikin addu'a. Abubuwan da suke damun mu na rashin tsaro, kashe-kashe da sace-sacen mutane da zubar da jini da abubuwa dai waɗanda suke addabar wannan ƙasar shekara da shekaru, Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya yi mana. Allah subhanahu wata'ala ya sa abinda wannan ƙasa take fuskanta na zaɓe da yake doso mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a yi shi a cikin kwanciyar hankali. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Mu yi ƙoƙari dukkan wani abin da zai tabbatar da zaman lafiya a ƙasa mu ci gaba da yin sa. Duk abin da muka san cewa zai kawo tarnaƙi da tashin hankali, mu guje shi. A ƙasar mu tana buƙatar wannan. A cikin 'yan kwanakin nan jami'an tsaro suna samun nasarori wanda aka jima a baya ba a samun su a fagen yaƙi da ta'addanci da yaƙi da miyagun mutane a shirarai. Muna ganin kuma muna jin labarurruka masu daɗi. To muna fatan Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da ba su nasara cikin wannan gwagwarmaya da suke yi.
Amin. Amin.
Ubangiji ya tabbatar da digadigansu.
Amin.
Waɗanda Allah subhanahu wataala ya nufa da shiriya cikin waɗannan mutane fanɗararru, Allah ya shirye su.
Amin.
Ya da su cikin hayyacinsu, ya da su cikin hankalinsu.
Amin.
Waɗanda kuma ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganinsu. Allah ya mana maganinsu. Duk wani abin da zai kawo tarnaki ko tashin hankali, Ubangiji subhanahu wataala ya dakatar mana da shi.
Amin.
Allah ya kaɗe mana da shi, sawa'un mun san shi, mun gan shi, ko mu san shi ko mu ji shi ba. Allah ya mana maganinsa.